Tun da na ganki, zuciyana da jinina suka tsarga suka harba, na ce sai na zo na biyo ki na yi miki magana saboda ƙaunar ki nake yi, na san ki.
Bawan Allah, kai haƙuri, na faɗa maka ka daina bina, baka ji ne?
Ban gane in daina binki ba. A'a, yaya haka? A'a, ya zaki ce in daina binki bayan zuciya ta gani tana so? Ai sai a bata ai.
Baka ji kenan, na ce maka ka daina bina amma baka ji ba, to shikenan, duk abin da ya same ka ka ja ma kanka.
A'a, ni babu abin da zai faru da ni saboda ni ina ka fito alheri, ina za ka je alheri. Ni babu abin da zai faru da ni in ban da alheri. Kullum in na fito a cikin alheri nake tafiya. Ya na ga kin fara rawan sanyi ne?
Ki annishuwa. Zo nan. Waye wannan?
Ban san shi ba. Tun ɗazu yake bina amma na mishi magana ya ƙi ya daina bina.
Me take cewa?
Wai ta ce bata san shi ba, kuma tun ɗazu yake binta, ta ce ya daina binta amma ya ƙi.
Oh, dama saboda wannan ne yasa kenan kike ta mun wani kwana-kwana kika ki saurare ni ko? Ok, to shikenan ai. Na gane ai. Eh.
Me yake cewa ne?
Cewa yake rako ta yi saboda ta iso gida lafiya.
Ka gaya mai gaskiya, ba rakota na yi ba, santa nake yi, ƙaunarta nake yi kamar yadda yake santa.
Oke, za ka gane kuranka kuma.
Me yake cewa ne?
Wai cewa yake shi ma son ta yake kamar yadda kai ma kake son ta, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya shiga tsakaninsa da ita.
Oh, na gane.
Baka ji me nake faɗa ba ne? Cewa na yi santa nake yi kuma babu mahalukin da ya isa ya hana ni ko ya raba ni da ita.
Annishuwa, ba ki gaya masa ketawa ba ne ni kaɗai duk wanda ya kusance ki rayuwarsa tana cikin haɗari.
Babu haɗarin da zai same ni ni ɗin nan da kake gani saboda ni ɗan alheri ne. Baka isa ka yi mun komai ba. Kai waye, kai waye, who are you?
Mai haɗari, mai haɗari, Bandu.
Me yake cewa ne?
Babu abin da kai saka masa kuma babu haɗarin da zai faru da shi.
Oh, na gane. Zarar ka ta burge ni, ina son mutum irin ka. Shagi,
Bandu mai hatsari.
Ba na abun magana.
Ya shigo gidan ku sai ku kauce. Ba shi jira, ba shi jira zai yanka. Ba shi jira, ba shi jira zai harba.
Blackberry kenan, ba yaran da ba ta ji.
Bandu muje, Bandu muje.
Dan Allah, ka yi haƙuri. Wallahi, ban san haka abin yake ba wallahi. Ni, dan girma Allah. Wai ba kowa a layin nan ne? Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi oga, ban san haka abin yake ba, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri oga. Wallahi. Dan Allah dan annabi oga ka yi haƙuri. Wai ba mutane a layin nan ne? Dan Allah dan annabi. Eh oga, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba wallahi. Dan Allah.
Mai haɗari, mai haɗari, Bandu.
Dan Allah. Ke ya zaki mun haka? Haba dan Allah da annabi. Eh. Amma ke tsakani da Allah bai kamata ki mun haka ba. Ai ya kamata ki gaya mun cewa akwai wanda ya fi ni son ki, tsakani da Allah haka ake rayuwa. Eh, wannan ai cutar da wannan ai mugunta ne. Wannan ai kin yi niyan ki kashe ni ne. Me haka? Oga, kana ji ko? Ni yarinyar nan da kake gani. Ni wallahi tallahi oga ni rakota ne. Ni kawai na ga saboda kar irin wa'yan iskan layi su tare ta ne fa na rakota ba. Dan Allah oga ka yi haƙuri dan Allah.
Kai, maza gefe.
Kin gani ko?
Me sunanka?
Ye, na'am, na'am.
Me sunanka?
Sunana ya mu baba.
Wai sunan shi Yamu Baba.
Kamar na taɓa sheƙe mai irin wannan sunan.
A ba ni bane, ba ni bane, wallahi ba ni bane, Allah. Allah ba ni bane.
Duba mun littafi na, ko a cikin jadawalin mutanen da na sheƙe akwai mai irin wannan sunan.
Mai haɗari, mai haɗari Bandu. Mai haɗari, mai haɗari Bandu. Ya shigo.
Wanda ka taɓa sheƙewa sunan shi Yahaya Baba, wannan kuma sunan shi Yamu Baba.
Duba mun littafi, mai hukuncin wanda ya jayayya da Bandu?
Akwai hukunci mai tsanani a kansa.
Me hukuncin wanda ya furta kalaman soyayya ga annishuwar zuciyata?
Littafi ya ce hukuncinsa shine a yanke mai harce.
Shawo!
Ya shigo gidan haɗari.
Bandu mai hatsari.
A yanke masa harshe, ya yi kuskure ya furta kalaman soyayya ga annishuwar zuciya. Ka duba wannan gidan.